London ta yi kira. Jirgin zababbun duniya sun kammala sauka a birnin London, bikin raka gawar maman Turawa zuwa gonar girbe abin da aka shuka. Birnin London ta cika ta batse da direbobin da ke juya akalar duniya. A baya dai ana ta sa ran baban Najeriya na cikin 'yan raka gawa rami, ganin yadda baban ya gina ɗakin ƙaunar London a cikin zuciyarsa. Sai dai wannan karo jirgin ƙasa da Osinbajo ya lula. 'Yan Pi Network sun nuna bacin ransu a kan rashin gayyatar su zuwa raka sarauniya kushewa. A cewar 'yan Pi, yanzu sun shiga jerin masu juya akalar duniya. Jirgin tunanin 'yan Pi ya daɗe da tashi zuwa ƙasar mafarkin za ta fashe. Kuma tuni mujallar Awaiting Result ta ba su lambar yabo na gwarazan ina da jira a duniya. Masoya gwanjo sun fara dakon gwanjon kayan sarauniya a Najeriya. Kasuwar Baccin Daɗi a Kaduna da Ƙofar Wambai na Kano da cibiyar gwanjon Arewa da ke garin Jos sun fara shirin amsar kayan sarauniya da ta mutu ta bari a matsayin gwanjo. Najeriya na cikin ƙasashen da gwanjo ya yi zaman dirshan a Afirka, kama daga abin hawa, kayan sawa, wayoyi, yanzu ma an fara samun gwanjon digiri. Yanzu kuma ku biyo ni mu ga rahoton sarki 10 zamani 10 na Ingila. Ba kamar a Najeriya da ake tunawa da maza da matan jiya a takardun kuɗi ba. Ƙasar Ingila hatta kuɗi ba a sarki biyu a lokaci guda, kamar yadda Sarauniya Elizabeth ta mutu, haka fuska da sunanta za su ɓace ɓat a sha'anin rayuwa da mulki. Fuskar sarauniya ne a kuɗaɗen Ingila na sulalla da takardu. A ɗabi'ar Turawa, sabon sarki sabon kuɗin pound sterling, wato nan da shekaru 10 wannan fuskar na uwa zai ɓace a fara yayin na ɗan sarauniya jikan sarki. Da har a Najeriya, stamp da tambarin sarauniya, har ma wasu suna kiransa da kan sarauniya. A Ingila ma da kan sarauniya ake stamfi. Yanzu tunda ta tafi kushewa, za a fara amfani da kan sarki. Kowane fasfo na Ingila na ɗauke da sunan sarauniya, don haka shi ma yanzu zai sha gyaran fuska zuwa sunan magajin fadar Buckingham. Duk 'yan majalisar Ingila maza da mata dole su yi rantsuwar biyayya ga kowane sarki kafin a biya su albashi. Firaministan yanzu Liz ita ta fara rantsuwa da sarakuna biyu, kasancewa ta yi rantsuwa da sarauniya kan ta mutu. Yanzu kuma ta karɓi sabon shahada da sunan sabon sarki.
His Majesty King Charles.
Baitocin ƙarshe a taken Ingila ɗauke suke da kalaman Allah ya ja da ran sarauniya. A yanzu da babu sarauniya sai sabon sarki, haka zai sauya zuwa Allah ya ja da ran sarki. Bayan bikin rufe shafin uwar Turawa, za kuma a shiga shirin gagarumin bikin wankan sabon sarkin Ingila, shirin da zai iya kai shekara guda ana yi don ya ƙayatar kuma ya nuna wa duniya Ingila na nan a kujeran uwar ƙasashen da ta mulka faɗin duniya. Ko mutum baya son sarauniya, dole ya yarda cewa turancinta na da daɗi. Bari ma mu ji na ƙarshe.
To achieve this, my government will level up opportunities across all parts of the United Kingdom.
Masu abu da abinsu, ita kam ta tafi da nata amsa tambayoyin kabari, ko turancin zai aiki a can? Yanzu dai ga sabon samfurin turancin baban Turawa.
I shall endeavor to serve you with loyalty, respect, and love, as I have throughout my life.
Tsakanin ɗa da uwa, wa ya fi iya turanci mai daɗi? Ni kam ina cikin masu jiran dawowar Osinbajo don jin yadda ake ciki game da gado. Ko fa, ina yi ina shan shayin imara irin namu, ruwan birni da karkara. Mu ci gaba da jira.